A yau ne ranar 31 ga watan Janairu gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ƙaddamar da ƙungiyar sa-kai. Wannan ƙungiya an ƙaddamar da ita ne domin yaƙi ga 'yan ta'addan daji wanda suka addabi jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto. Wayannan 'yan ta'addan daji sun karkashe mutane da dama, inda suka ƙone mutane da dama, kuma suke ɗiban mutane suna kai su daji don neman kuɗin fansa. Inda gwamnatin tarayya take ta ƙoƙarin ganin ta kawo ƙarshen lamarin, amma kash, abu ya ci tura. Shi ne gwamnatin jihar Katsina ita ce wacce ta fara ƙirƙirar wayannan 'yan sa kai. Wannan taro ya samu halartar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da takwaransa gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Radda, inda Dr. Dikko Radda ya yi jawabi akan cewa ci gaban arewa maso yamma shine burinsu.